Bismillahir Rahmanir Rahim. Zulfa, kashi na biyu. Sana Hamid, ‘yar yaya anta amarya ce da ke zaune a Abuja. Mahaifiyarta ‘yar siyasa ce babba, mahaifinta kuma kwastam ne. Sana ta tashi cikin gata da sangarta saboda ita kaɗai Allah ya bawa iyayenta. Rayuwar Sana gaba ɗaya babu no a cikinta, duk abin da ta yi daidai ne. Iyayenta san ba sa kula da tarbiyyarta, don su a ganin su komai tana yin sa ne bisa tsari. Irin kayan da Sana ke sawa, idan ka ganta zaka rantse ba musulma ba ce. Kyakkyawa ce sosai doguwa, ga kyan jiki, ta haɗa komai na mace mai aji, sai dai hali da ya mata cikas. Allah ya zuba wa Sana son kyawawan maza, ko namiji bai da kuɗi in dai kyakkyawa ne, to ya gama da ita. Daga ta haɗu da wani wanda ya fi wancan, za ta yadda shi ta kama wani. In dai akan namiji ne, to Sana ba ta da alƙibla, ita kanta ba za ta iya ƙirga mazan da ta yi mu'amala da su ba, tun tana JS3 har kawo yanzu. Sadiq yana makaranta lokacin da Sana ke zuwa hutu gidansu, har ta gama hutunta ta tafi ba su taɓa haɗuwa ba, amma ita ta san shi sosai, don har hoton shi gare ta. A hankali take leƙen gidan, da ganin idanunta ka san a firgice take. Ganin babu kowa a tsakar gidan ya sa ta karanta addu'a, ta shiga ciki tana waige. Ta kai daidai ɗakinta ta ji an fusgo ta da ƙarfi, har sai da hijabinta ya yage sosai a wuya. Fitsari ta saki a wando saboda yadda ta ga idon gwagwamarka babu imani a cikinsu. Hannunta riƙe da wani murɗaɗɗen sanda wanda ta saba dukanta da shi. Ta durƙushe a gurin idanunta ya fara ambaliyar ruwa. Cikin sanyin murya ta ce, "Gwaggo, don girman Allah ki." Saukar sandar ta ji a bakinta, ta fara ihun neman taimako. Marka ta shiga dukanta babu ko ɗugon tausayi a ranta. Sai da ta tabbatar ta mata lis, sannan ta ƙyale ta, ta wurgar da sandar gefe tana huce. Ta ɗura ashar tana faɗin, "Hanni zan saki aiki saboda ke tabbatacciya ce tsinanniya, har kika samu ƙarfin gwiwa wurgo min bokiti daga waje? To tsaya ki ji in gaya miki. In kina ganin kin fara balaga nonuwa sun fara tsiro miki, kina ganin yanzu kin riƙa kamar riƙaƙƙiyar kuɓewa. Tashan balaga zai fara bayyana kansa a gare ki. To bari ki ji na faɗa miki, wallahi kin ji na rantse da Allah, daga yau ƙarfe 4 zaki dinga tashi a gidan nan. Wai na ma na daina zaman suyarta, ke zaki dinga soyawa kina siyar min. Islamiyya kuma sai dai ki a lahira idan ana yi. Haka boko, ko kun koma hutu na haramta miki shi. Duk ranar da kika kuskure abu ɗaya cikin abubuwan da na lissafa miki. Zulfa'u, ki kira kanki gawa. Kina ji na?" Eh, ta faɗa a hankali jikinta na mata ciwo sosai. Zafin da take ji a zuciyarta yafi wanda take ji a jikinta. Yanzu shikenan ana ta zuwa Islamiyya da saura kwanaki ta yi sauka? Kuka ta dinga yi a gurin, ta ji an sa kafa an yi bal da ita. A tsorace ta fara rarrafawa tana kuka har ta kai ɗakinta. Haɗa kanta ta yi da gwiwa ta ci gaba da kukan da babu mai rarrashi. Yanzu shikenan babu wanda zai kwatar mata ‘yancinta. Shikenan ita haka za ta ƙare cikin wahala. Ta daɗe tana kuka, kiran sallah azahar ne sa ta miƙe don ta je ta yi sallah. Tana ƙoƙarin miƙewa ƙafarta ta ce bata san zancen ba. Ta koma da baya ta zauna, hawaye na bin idanunta. Targaɗe ne gwaggo ta mata a hannu da ƙafa. Da jan jiki ta fito ta shiga bayi ta ɗauraye jikinta, ta canza kaya. Ta yi alwala ta koma ɗaki ta yi sallah. Ta ɗan kwanta don ta ga fitar su gwaggo da Salaha. Bacci ne ya gaba da ita. Bata san lokaci ya ji har haka ba saboda baccin da ya mata daɗi. Ko ba komai ta ɗan huta. Ruwa ta ji an sheƙa mata a jiki. Ta farka tana waige-waige a firgice. Ga warin da ya ishi hancinta. Ta kalli jikinta cikin ƙyanƙyami, ta kalli Salaha. Ta ce, "Ruwan kwata kika watsa min?" Inna lillahi kaɗai take faɗa a ranta, ga wani amai da ya taso mata. Salaha ta wurgo mata bokitin jikinta. Ta ce, "An watsa miki, ko kina da abin da zaki yi ne?" Zulfa ta girgiza kanta tana faɗin, "Babu, Allah ya isar min." Salaha ta ce, "Kambu, lalle yarinyar nan, ni kike yi wa Allah ya isa?" Zulfa ta miƙe da ƙyar tana ɗingishi. Salaha ta ƙara tare ta a ƙofar ɗaki riƙe da ƙugu. Ta ce, "Don uwarki wa kike wa Allah ya isa?" Zulfa ta yi banza da ita. Za ta bi ta gefe ta fita. Salaha ta hankaɗa ta da ƙarfi kanta ya bugu da bango. Ta riƙe kanta da ke juya mata. Kwata-kwata ba ta iya gane zagin da Salaha take mata saboda azaba. Ta daɗe a durƙushe tana kuka, kafin nan ta cire kayan jikinta ta yi wanka da alwala, da ƙyar ta yi sallah. Ta fito jiri na ɗibata ta fara iza murhu har ya kama, ta ɗora ruwan talge. A daddafa take aikin, har ta gama abinci gwagwamar kafa ta dawo ba. Ta gyara ko ina ta ɗauraye kayanta. Sannan ta shige ɗaki ta ɗan kwanta, idanunta kamar an ɗora dutse. Sallamar babanta ta ji a hankali bayan magariba. Ya ɗauka Marka ta dawo daga gidan bikin ne. Ɗakin ta ya leƙa ya gabata nan. Ya fito da sauri ya shiga ɗakin Zulfa. A hankali ya ɗan bubbuga ta ta miƙe a firgice. Ya ce, "Zulfa uni ne." Ta miƙe a hankali ta zauna ta ce, "Ina wuni baba?" Idansa ya ciko da ƙwalla saboda yanda ya ga jikinta har ya tashi. Ya ce, "Dukanki suka yi ko?" Ta fashe da kukan da take ɓoyewa. Ya riƙe hannunta ya ji zafi rau.
Ya ce, "Ki haƙuri Zulfa'u. Na san komai ake miki a gidan nan ni ne sanadi. Ki ta addu'a, komai na duniya mai wucewa ne, kuma wata rana sai labari." Zuciyar Zulfa ta ƙara zafi, a ranta ta ce, "Kullum sai a ce mata wata rana sai labari, wai ta yaushe labarin nan zai zo ne har ya wuce?" Cikin murya kuka ta ce, "Baba, Gwaggo ta ce ba zan ƙara zuwa Islamiyya ba, kuma jarabawa sauka muke yi. Dan Allah baba, ka taimake ni kar a katse min karatuna." Ya rungume ta sosai a jikinsa, shi ma kukan yake yi, dan ya san Marka ba za ta taɓa janyewa daga ƙudurinta ba. Ya ce, "Ki haƙuri, zan yi ƙoƙari na Zulfa, share hawayenki." Ya ɗago ta yana share mata hawaye, ita ma tana share masa nashi. Da sauri ya sa hannu a aljihu, jikinsa har rawa yake, ya ɗauko leda ya buɗe. Nama ne yanka biyu. Ya fito da shi, ya ce, "Ɗazu aka kawo naman walima sunan ‘yar datti, shi ne aka raba mana kowa bibbiyu, shi ne na ƙullo miki nawa. Karɓi ki ci." Ya kai bakinta. Ta riƙe hannun shi tana kuka. Ta ce, "Baba, ka ci ɗaya, ni ma sai in ci ɗaya." Ya ƙara share hawaye yana girgiza kai, ya ce, "Kin fi ni buƙatarsa, cinye duka kin ji?" Ta sa hannu za ta karɓa ta ji an warce naman ana huci kamar kura. Suka ɗago kai suka kalle ta, tana kallon naman tana huci, kamar bata taɓa cin nama ba. Ta ce, "Nama? Nama ne fa Salaha," ta faɗa tana nuna wa ‘yarta. "Tabɗi, lalle a doka cika munafiki. Yaushe rabon da mu ci nama a gidan nan? Shine yanzu dan kaga bana nan ka kullo ka kawo mata." Ta yi kan Zulfa da jikinta ke rawa. Ta ce, "Don ubanki nawa kika ci? Yau sai kin amayar da shi duka." Ta danne ta. Zulfa na kakari ta ce, "Wallahi ko ɗaya ban ci ba goggo." Da ƙyar malam ya ta maza dan ya ga ana ƙoƙarin raba shi da ranta. Ya tura Marka da ƙarfi. Cikin zafin nama kamar namiji ta yi kansa. Tana dukan sa sai da rigar shi ta yage. Haƙuri kawai yake bata, tana ƙara tura shi tana masifa. Kabiru ne ya shigo da sauri saboda ya ji hayaniyar ta yi yawa. Da ƙyar ya iya raba su yana kuka ya ce, "Haba gogo, wai me yasa kike irin wannan abin ne? Ji yadda Mari ta kai mishi habi tana huci, ta ce, "Sallaman me watsatse wanda baya kishin uwarsa. Wallahi ka ƙara faɗin wata kalma ɗaya a nan sai na ɗaga maka nono, shege ɗan iska." Kabiru ya riƙe kuncin sa ya fita ransa a ɓace. Zuciyar shi na ƙara jin tsanar mace. Ya riga ya sa a ran shi ba zai taɓa yin aure ba har ya mutu, in dai haka mata suke. A cikin gida kuwa Marka sai masifa take. Abin da zai baku mamaki bai wuce duk damban da Marka ta yi ba. Bai sa ta saki naman da yake nan a makale a cikin hannunta ba. Sai da ta gaji dan kanta ta yi shiru ta wuce ɗaki. Salaha ta bi ta ta ce, "Gwaggo, ina naman?" Ta harara Salaha ta ce, "Yana can a waje na watsar." Salaha ta fita da sauri har da ɗaukar fitila. Tana fita gwaggo Marka ta watsa naman duka biyun a bakinta. Salaha ta yi ta neman nama. Har ɗakin Zulfa sai da ta duba ko ina kamar mayya. Ɗaki ta koma tana nishi ta ce, "Ban gani ba goggo, babu mamaki wani cikin su ya ɗauke." Sala ta ce, "Gwaggo, ɗazu kin san yarinyar nan zagi na ta dinga yi?" Gwaggo dai ta kasa cewa komai saboda kar Salaha ta gane abin da ke bakinta. Salaha ta ce, "Gwaggo, kina ji na kuwa?" Mm. Ta amsa mata tana ƙoƙarin kwanciya. Salaha ta matsa kusa da ita, ta dafa ta. Ta ce, "Wai gwaggo, me ya same ki ne?" Gwaggo ta kifa kanta akan katifa ta fara kukan ƙarya. Salaha ta ce, "To gwaggo, me kuma na kukan? Ai tunda kin musu lagalaga za su shiga taitayin su." Gwaggo dai bata ɗago ba, tana ƙoƙarin haɗiye naman ta ƙware sosai. Ta ɗago da sauri tana tari, ragowar da bata haɗiye ba suka zubo. Ta dinga tari tana kakarin amai. Salaha ta ɗebo ruwa da sauri ta bata ta sha. Za ta ajiye kofin a ƙasa, ta ga naman da gwaggo ta fito da shi. Salaha ta ƙara haskawa ta tabbatar naman ne. Ta ɗago kai ta kalli gwaggo, ta taɓe baki ta ce, "Wallahi gwaggo." Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Allah ya tsine wanda ya min magana." Ta juya bayanta ta kwanta idanunta zuru-zuru. Sala ta tashi ta fita tana girgiza kanta. A ranta ta ce, "Mugunta fitsarin fako. Lalle gwaggo ta shahara a mugunta. Dama Hausawa sun ce ba za ka taɓa ƙwarewa a mugunta ba har sai ka yi wa kanka. Wallahi sai na rama abin da gwaggo ta yi min." Ta yi kwafa ta fita daga gidan gabaki ɗaya. Washe gari ta tashi da wuri kamar yadda gwaggo ta umarce ta. Aikin gidan ta yi gabaki ɗaya tana yi tana hutawa saboda hannunta. Ƙarfe 6:15 ta iza wutar waina. Tana zaune hayaƙi ya turnuƙe gurin, idanunta ya cika da ruwa. Tana ta fifita ga yunwa tana ji sosai. Sai da tanda ta ɗauki zafi sannan ta fara suya wainar. Maza da yara suka fara shigowa cikin gidan, tana suya tana siyarwa. Sallamar wani wanda kullum idan ya zo gurin gurin yake kaurewa da ihu suka ji. Saboda siya wainar yake yi duka ya raba wa 'yan gurin. Ya ɗaga hannu sama yana zuƙar wiwi. Ya kalli Zulfa da ke iza wuta, ya shafo gefen kunnenta. Ta yi maza ta ja da baya, ta ɗago kai tana kallonsa. Ya murmushi ya ce, "Ku ce yau ‘yar kyakkyawa ce take mana waina." Ya ɗaga murya da ƙarfi ya ce, "A kira yara a ba su waina, yau waina ko ɗaya ba za ta rage ba." Wani yaro ne a gefe ya fita yana ihu yana faɗin, "Sai baban house. Allah ya ja zamanin baba uban baba." Ya ƙara kallon Zulfa ya matso kusa da ita sosai zai riƙe hannunta. Ta kuwa watsa mishi ƙullun waina a fuskar shi.
Ta miƙe tsaye tana faɗin, "Wani irin iskanci ne wannan?" 'Yan tashar da ke gudan suka hau ihu suna faɗin, "Bangis ɗin kika yi wa haka?" Ta yi tsaki ta ci gaba da zuba ƙullun waina cikin tanda. Su kuwa suna ta faman hayaniya. Bangis bai kalle su ba bare ya tanka musu. Hayaniyarsu ita ta fito da Gogo da sauri. Tana hamma ta ce, "Lafiya dai kuka cika min gida da ihu?" Ta kalli Bangis da ya cika ya batse. Ta dunkule hannu ta ce, "Allah ya ja zamaninka, mai gidan masu gida." Lamidi ɗan koren shi ya ce, "Dalla matsa can da wannan kirarin naki. In ba iskanci ba wannan ƙazamar yarinyar ta rasa wanda za ta watsa wa kullu sai Bangis? Yau sai mun ga wanda ya tsaya mata dan uwarta." Gwaggwaranta ya ɓaci matuƙa, saboda in Bangis ya daina zuwa gurin siyan waina, ai ta kaɗe. Ta matso kusa da Zulfa gadan-gadan har tana gurɗe ƙafa. Wani ƙaton ice ta ɗauka za ta buga mata. Zulfa ta rintse ido haɗi da yin ihu mai ƙarfi. Da sauri Bangis ya riƙe itacen. Cikin muryar ƙaura ya ce, "Haba Hajiya Markus, irin wannan kayan masu tsada ai ba a dukansu. Ƙyale ta, ta ci bashi, za ta biya shi nan ba da daɗewa ba." Ya wurgar da itacen gefe ya goge fuskar shi, ya zaro 3,000 ya miƙa wa Goggo. Ya ce, "Ki raba wa yara wainar yau." Ya shafa gefen hannun Zulfa, ya nutse idanun shi haɗi da zuƙar wiwi. Ya sa kai zai fita. Goggo dai kallon shi take yi cikin mamaki, don ta san ba a taka Bangis a kwana lafiya. Har ya kai ƙofa ya juyo ya ce, "Zan auri 'yan nan taki Markus nan da sati 2, sai ku fara shirye-shirye." Ihu mutanen gurin suka sa suna faɗin, "Sai kayi wallahi." Gwaggwamar ta kasa ɗauke idanunta daga ƙofar waje, tana mamaki a ranta. Ta waiga ta kalli Salaha da ke tsaye bakin ƙofa, ta kumbura ta yi fam, dan ba ƙaramin so take yi wa baban gida ba. Ɗaki ta faɗa da gudu tana kuka. Zulfa ma kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Ya za a yi ta auri Bangis? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi ta dinga faɗa. A ɗaki kuwa baban Zulfa ne ya dafe kansa saboda jin furucin baban gida. Dan ba a unguwar babbar saura ba, ko ina an san shi a unguwar Rimi da kewayenta. Ya ɗaga hannunsa sama idanunsa na zubar da hawaye. Ya ce, "Ya Allah, kai ne kake da hanyoyi da yawa waɗanda ba mu san da su ba. Allah ka kawo mana hanyar da take bullewa cikin gaggawar ka ni da ‘yata Zulfa'u." Zulfa na zaune ta gama suyar waina, Gwaggwa ta rarraba wa yara, amma ita ko ɗaya ba a bata ba. Fa'i ta shigo da sauri don sun yi latti. Ta yi tiris, ganin Zulfa a gaban tanda tana kuka. Ta dafa ta ta ce, "Ke lafiyar ki? Ya baki shirya ba?" Zulfa za ta yi magana Gwaggwa ta ce, "Ba za ta ba, ki ni babbiya, uwar tsari. Fita ki bar min gida, mu ha'ina kawai. In ƙara ganin shege kafa ki a gidan nan ki ga yadda zan yi da ke." Fa'i ta murguɗa baki, ta ce, "Zan ga uban da zai hana ta zuwa makaranta." Gwaggo ta yo kanta da gudu ta fita, da ƙarfi ta ce, "Kar ki damu Zulfa, babu wanda zai katse miki makaranta." Gwaggo ta ƙuli matuƙa, ta jiyo ciki ba tare da ta ce wa Zulfa komai ba, kuma ba ta yi mata magana kan baban gida ba saboda kar magana ta koma kunnen shi. Jira take yi ragowar 'yan tashar su tafi ta ci ubanta. Ta shiga ɗaki tana rarrashin Salaha da ke faman kuka. Salaha ta ce, "Haba Gogo, shikenan ne babu wanda zai ce yana so na? Na fa girma Zulfa da kusan shekara 4, amma kullum sai ita samari ke zuwa nema. Haka Nura telan bakin titi, saboda Zulfa baki ga wulakancin da ya min ba. Yanzu ga Bangis da na ƙwallafa raina akan shi, shi ma ya fara santa. Ya kike so in yi da raina?" Ta ƙara fashewa da kuka. Gwaggo ta dinga rarrashinta akan ta sha kuruminta, in dai Bangis ne kamar ta aure shi ta gama. Malam Ado a ran shi ya ce, ko mai abin sha'awa a auren mashayi ɗan tasha oho. Ya ce, "Marka, ni na fita." Ta yi mishi kallon banza, ta yi tsaki, ta ce, "Ka fi ruwa gudu, matsiyacin banza." Ta juya ta ci gaba da rarrashin yarta. A ƙofar gida ya tarar da Liman da Salim da wani dattijo. Cikin girmamawa ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Liman ya ce, "Malam Ado, yanzu Salim ya zo ya same ni da wata magana. Shi na ga muna tare ya kamata in zo in muku magana tunda ai ɗa na kowa ne." Malam Ado ya ce, "Allah dai ya sa lafiya Liman." Liman ya ce, "Lafiyar kenan. Kawai ƴarka Zulfa'u ce take faɗa wa Salim, wai an ce Zulfa'u ba za ta ƙara zuwa makaranta ba." "Haba Malam Ado, sanin kanka ne saukar yaran nan bata wuce 'yan kwanaki ba, kuma ana yabon ƙoƙarin Zulfa'u a ko'ina. Babu adalci a ce za a hana yaro mai hazaƙa yin sauka Alƙur'ani. Saboda wannan ranar yara da yawa suna ɗaukenta, ba don komai ba sai don su nuna bajinta a gaban al'umma. Wanda ya ƙoƙari ya ji daɗi a yaba mishi, a yi masa kyaututtuka, su dawo gidajensu cikin farin ciki. Zan iya taƙaice maka cewa yara suna sanya wannan ranar ta zama tarihi a cikin rayuwarsu. Saboda haka na roƙe ka, ka yi haƙuri ka bata ta ci gaba da zuwa makaranta, kwanaki kaɗan suka rage. Malam Ado ya jigum cikin tunani. Ya ce, "To Liman, ni dai ban hana ta zuwa makaranta ba. Ku shigo daga ciki sai in muku magana da Marka. Ku roƙe ta, na san za ta ga girman ka." Suleiman suka shiga kallon kallo, suka mai da numfashi, sannan suka shiga suka zauna a ɗan ƙaramin zauren. Marka ce ta fito kamar mutuniyar ƙwarai, ta nemi guri a gefe ta gaishe su, suka amsa mata da fara'arsu, sannan suka koro mata abin da ya kawo su. Bata nuna musu komai ba, ta ce, "Au to to to, ba komai, za ta ci gaba da zuwa."
Salim ya ji daɗi sosai, suka dinga mata godiya. Ta ce, "Babu komai, ai ba sai kun gode ba." Har sun miƙe za su tafi ta ce, "Am, na ce ba?" Suka waigo dukkaninsu. Ta ɗan murmusa ta kalli liman. Ta ce, "Tun mutuwar Saude buhun masara ma nawa ka taɓa kawowa gidan nan? Ka ce a ciyar da Zulfa'u?" Cikin rashin fahimta liman ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Da Hausa fa nake magana. Ina ga kana da matsalar ji ne ko?" Ta kalli Salim da ya haɗe rai sosai. Ta ce, "Ai kai ka fahimta ko?" Bata jira ya bata amsa ba, ta kalli dattijan da yake tsaye a gurin. Ta ce, "Malam Tanimu, sau nawa ma ka taɓa ɗinka wa Zulfa'u kaya tun da muke tare da kai?" Ran Salim ya ɓaci sosai, dan ya gane inda ta dosa. Ya ce, "Kin ga malama, ba wai mun zo ba ne ki ci mutuncinmu." Ta katse shi cikin masifa ta ce, "Ni dai kuka shigo ku ciwo mutunci har cikin gidana. Ku faɗa min uban da na taɓa shiga gidansa sulhu ko rabon faɗa. Wato shine ni dan kun raina ni. Kuka wani taso zugui zugui ya kun zo a bar Zulfa ta yi makaranta. In akwai uban da yake ciye da ita sai ya faɗa min. Ko kunya ba ku ji ba? Wai ku a haka kuna da ilimi, to lalle ilimin ku bai amfane ku da komai ba." Haka gwaggo ta yi ta sarfa musu bala'i. Malam Ado na ba su haƙuri. Salim ya fita a fusace, yana faɗin, "Yau zan ganar da matan nan kuranta. Za ta gane taɓa Zulfa'u kamar taɓa raina ne." Bai zame ko ina ba sai police station. 'Yan sanda uku ya buƙata a bashi, suka taho tare har ƙofar gidan. Lokacin Gwaggo da Salaha suna kan Zulfa, suna taimata izayar da suka saba. Sallama 'yan sanda suka ji da ƙarfi. Gwaggo ta fito babu ko mayafi. Ta ce, "Uban wa yake min sallama haka kamar gidan uban?" Magana ta koma ciki saboda ganin masu baƙin kaya. Murya na rawa ta ce, "Lafiya? Daga ina?" Salim ya ce, "Ku kama ta, ita ce nake faɗa muku. Kuma ku tabbatar kun mata azabar da wani ma idan ya ganta ba zai gane ta ba." Durƙushewa Gwaggo ta fara kuka, ta riƙe rigar Salim. Ta ce, "Ka yi wa Allah da manzansa ka yi haƙuri. Islamiyya ce Zulfa yanzu za ta tafi. Kuma ko za a shekara a can wallahi ba zan damu ba. Ɗazu ɗin ma wasa nake muku, dan ka ganta can ta yi shirin makarantar." Ya fusge rigarsa ya ce, "Ƙarya take yi yallaɓai. Ku kama ta kawai ku rufe ta, har sai dan kaina na sa a sake ta. In kun ga irin azabar da take yi wa yarinyar nan wallahi sai kun tausaya mata. Kuma an jima kaɗan zan tafi gurin human rights, dole a ƙwato mata ‘yancinta." Da ƙarfi ya ce, "Take her out, za mu yi shari'a da ke daga nan har Lagos." Wayyo Allah na! Abin da Gwaggo ta faɗa kenan, saboda human rights ɗin da ya ce da kuma take her out. Ta kuma ji ya ambaci shari'a a Lagos. Ta ɗauka wasu nau'ikan azabar da za a yi mata ne koma a kashe ta. Ihu take tana crawling gwiwarta, tana roƙon Salim da ya ɗage kansa sama. Ihunta ne ya fito da Salaha, ganin 'yan sanda ya sa ta zubewa a gurin ita ma tana ihu. Ya raɗa polis ɗin magana a kunne. Sannan ya ce, "Duk ku tafi da su, azzalumai kawai." Ya wuce ya shiga cikin gidan. Hango ta yi a ɗaki kanta a ƙasa tana kuka. Sai da ya ƙare wa ɗakin kallo sannan ya girgiza kanshi. Ya tsugunna yana mata magana a hankali. Ta dago kuburarrun idanunta ta kalle shi. Ya ce, "Tashi ki je ki shirya ki wuce makaranta." Ta amsa da to. Ta miƙe a hankali tana ɗingishi, jiri na neman yadda ita. Dakewa ta saboda tana son zuwa makaranta. Uniform ɗinta ta hango can ƙasa da an yi tsimma da shi. Ta kwaso su tana kuka. Za ta yi magana ya ce, "Ki sa kowace irin kaya ne mu je, 9 ta wuce." Ya fita daga waje yana ƙara jin tausayinta. A zaure ya tsaya yana kallon drama Gogo da 'yan sanda. Ɗaya ya saita kanta da bindiga. Nan take kuwa Gogo ta saki fitsari. Ta sulale a ƙasa, ita bata suma ba, ita kuma bata tashi ba. Jikinta sai rawa yake. Salim ya ce, "Yallaɓai, bata mu je kawai, kukan kurciya jawabi ne. Yau idan mun ƙyale ta, gobe idan ta kuma wallahi babu lamuni." 'Yan sandan suka fita, Salim ya durƙusa ya ce, "Karan bana goggo, wannan gargaɗi ne." Ya fita ya sallami 'yan sandan ya tai musu godiya. "Mommy, me yake daminki? Kwana biyu nan na ga kina yawan shiga damuwa." Mommy ta yi murmushi ta kalli Jalila, ta ce, "Babu abin da yake damuna Jalila. Me zai dame ni ina da Allah da manzansa, sannan ina da miji mai ƙaunata, kuma ina da natsatsin ‘ya'ya kamar ku." Ta ƙarasa faɗa tana shafa kan Jalila. Jalila ta dariyar jin daɗi, ta ce, "Haka ne Mommy." Suka ci gaba da hirarsa ta da mahaifi. Cikin hikima Mommy ta jefo wa Jalila tambaya akan abin da yake damunta. Ta ce, "Jalila, wani ko ina Abba ya tafi tun ɗazu?" Ta yi murmushi, ta ce, "Sun fita da Sana. Na manta ne ban faɗa miki ba, ya shigo kina wanka." Kawai Mommy ta ce, ta ci gaba da kallon TV. Amma da gani hankalinta baya gudun kwata-kwata. Kwanan Sana 4 da zuwa gidan, gaba ɗaya ta canza mata Sadiq ɗinta. Ko da yaushe yana liƙe da ita kamar kaska. Wannan ita ce damuwa da ta yi wa Momi katutu a zuciyarta. Shi ko wasu rungume da juna shi ya katse wa Momi zancen zuciyar da take yi. Ko kaɗan ba san Momi na falon ba. Sana ta narke a ƙirjinsa sai shagwaba take zuba masa. Shi ko yana biya mata kamar wani dolo. Gaba ɗaya Sana ta gama da zuciyarsa. Baya jin zai iya ƙara son wata mace irin santa da yake ji a zuciyarsa. Bakinsa ya ɗaura akan goshinta ya manna mata kiss, ya ce, "Sorry baby."
Mu je in taya ki aje kayan sai ki raka ni. Ta yi murmushi, ta ce yanzu na ji magana. Suka ƙaraso cikin falon suna dariya. A hankali ya zare jikinsa da na Sana yana sosa kai saboda ganin Momi da ya zauna a gurin. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta ci gaba da kallon TV. Sana ta zo ta dafa ta, ta ce Momi sani da gida. Yawa kawai ta ce mata ba tare da ta kalle ta ba. Sana ba ta kawo komai a ranta ba saboda ita a gurinta ba wani abu suka yi ba. Ta ja hannun Jalila suka wuce ɗaki. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.